Kan wata ɗabi'a ko wani aiki ko wata al'ada ko wani hali wanda ka lura kana yi ko kana aikatawa ko kana da shi a halin yanzu, kuma ka tabbatar da cewa lallai idan ka kai shekara 50, 60, 70, ka zama babban mutum mai iyali, za ka ji kunya ko za ka kyamaci a nuna ka a ce kana da wannan halin ko kana aikata wannan abun, ko da kana yi kana jin daɗi yanzu, to ka iya bakin ƙoƙarinka ka raba kanka da wannan abu. Yanzu a matsayinka na matashi majiyin ƙarfi, kana iya rabuwa da wannan abin cikin ruwan sanyi. Amma yayin da ka ƙare rayuwarka a cikin aikata wannan abin, to gaskiya sanda ka girma ka zama babba, ko da ka kyamaci wannan abin kana son bari, to zai yi maka wahala ƙwarai da gaske ka bar wannan abin, da wuya in baka mutu wato kana aikata shi ba. Allah ya kiyaye. A gefe guda, yayin da ka lura ka ga cewa babu wani abu mummuna wanda rayuwarka ta ginu a kai wanda kake tunanin zai zama maka alaƙaƙai ko abin kunya nan gaba, to alhamdulillah. Yayin da ka lura ka ga babu wannan a rayuwarka, to ya kamata ka yi duba kuma zuwa ga ɗaya gefen. Dukkan wani abu wanda ka tabbatar da cewa yanzu ne lokacin da ya kamata ka yi shi, in har baka yi shi yanzu ba, za ka yi nadama akan rashin yinsa yayin da ka girma ka zama babban mutum, shekara 50, 60, 70, 80. To ka iya bakin ƙoƙarinka. Shi kuma wannan abun, ko da ba shi da daɗi, ko da baka jin daɗin yinsa, ko da yana da wahala, ka daure rayuwarka, ka tsaya ka yi wato ka yi investing a cikin wannan abun, ka yi wannan abun. Allah Ubangiji ya samu dace. Domin yin wannan abun zai taimaki rayuwarka a gaba, kuma zai hana ka wato ka samu kanka a cikin sahu na masu nadama. Yanzu alal misali, Allah ya kiyaye, a ce likita ya gaya maka cewa ba za ka wuce wata 6 ba za ka bar duniya. Ya za ka yi? A wannan halin zuwa za ka yi ka duba dukkan wasu abubuwa da ka tsara za ka yi. Za ka zo ka duba ka ga me ya fi komai muhimmanci, to su za ka mai da hankali a kai. Saboda haka ko da a yanzu da ba a gaya maka lokacin mutuwarka ba, ai kai baka sani ba a kusa yake ko a nesa. Ta yiwu a kusa yake baka sani ba, domin lafiya ba za ta hana mutum mutuwa ba, kamar yadda rashin lafiya kuma ba za ta sa mutum ya mutu ba. Saboda haka duk wani abu mai muhimmanci kamata yi ka mai da hankali ka ga kayi wannan abun, saboda ba lokaci, baka san iya ɗan lokacin da Allah ya yanka maka ba. Aƙalla in kayi ƙoƙari kayi abin da ya dace a lokacin da Allah ya baka, to kayi nasara.